Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Suna cewa wai ni da na rayu a Madinatul Munawwara gara na rayu a New York City. Wannan bakin musiba bakin wannan. To saboda haka a cikin jawabin malam zai fito mana da hasken garin Madina da ɗaukakarsa a fiye da sauran garuruwa, yadda har za mu fifita garin New York City wanda yake gari ne na abokan gabar mu tsantsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal allimna da'iman anna al fashala tariqun ila najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Kafin na shiga magana akan abin da aka ce, ina ga zan fara da wannan kalmar da ya fi magana ta ƙarshe, maganar Madina da New York. Abin da ya jawo ta ake yin ta shine iyaye ba su yi aikinsu ba. Don duk wanda iyaye suka ba shi tarbiyya ta ruhi, ta alaƙa tsakaninsa da Allah, to ba zai zama haka ba. Amma ka bar shi kara zube, an haifa wa duniya banza, ya rayu a wofi, ya je ya ƙare ya tafi wuta, iyaye sun yi asarar haihuwa. To wannan abin da zan ce, ai ba za su kwatanta ba. New York, ko yanzu mutum ya je, za ka yi tafiya kamar daga nan zuwa Ligar ko Ƙofar Nasarawa, mafi yawa wanda duk ka gani ba mai tufa a jikinsa, ko mace ko namiji. Wuri ne na iskanci kawai, ko yaushe kashe mutane ake yi gurin. To yanayin gurin haka yake, gari ne na kafirai, ba nutsuwa ba komai, haka ake yi. Akwai wani ɗan uwa ya taɓa zuwa tun 1999, Bahaushe ne amma ba a Amerika, ɗan Amerika ne. Ya zo, mun haɗu da shi, an yi tafiye da shi, amma kullum ta Allah sai ya tafi Singa da daidai bata nan zai je ya zauna sai magariba ta sannan ya tashi. Muka tambaye shi meye wannan, sai ce ai daɗi yake ji, bai taɓa tsammanin a duniya akwai gari irin wannan ba. In ya je bata ya tsaya, zai ga ana ta waca-waca da kuɗi, an ɗoro su akan kariya, an ɗora akan gaban babur, ana ta kaiwa daga wannan kanti zuwa can, ana ta hada-hada, amma har magariba ce zai ji shiru. Ya ce in a New York ne ko a wani gari na Amerika, bayan da za a yi wannan taron a yi awa ɗaya ba a yi harbe-harbe an tashi a guje an tarwatse ba, sai an jima a dawo. Kullum a cikin haka ake. Amma nan tun safe zai je zauna sai rana ta faɗi, amma bai ga an yi komai ba. To irin wannan gurin wace sha'awa zai ba mutum? Ya mace in za ta fita unguwa, sai 'yan sanda sun ba ta shawarwari na irin yadda za ta fita, in ba haka ba za ta gamu da wulakanci. To wannan kenan. Amma ba yadda zama za a iya kwatanta Madina da wannan. Ita Madina gari ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi alaihi salamu soyayyarsa kuma ba nafila bace, ba mustahabi bace, wajibi ce. Ba wanda zai zama mai imani sai ya so manzo Allah sama fiye da kansa, fiye da uwarsa da ubansa, fiye da kansa da dukiyarsa gaba ɗaya. To wanda ƙaunarsa take haka, A garin da yake to ba makawa duk mai hankali mai imani nan zai zaɓa. Kuma ita Madina, jama'ar musulmi na duniya kowa shauƙi yake daga ya tafi garin. In ka duba mai ishiriniya za ka ga waƙoƙin da yake ta yi magana son zuwa Madina yake yi, kuma yana cewa ba zai ɗeba ƙauna ba, so yake samu Allah ya sa ya je Madina. Sai ce kuma wani lokacin ya ce sai ya tuna irin shiga saurin nan na mutuwa, ya ce wa inniya min bagatil manuni la mushfiqun, ya tsoron shiga saurin mutuwa ce. Amma duk da ya gama sai ce wa inni la arjuha walau kuntu fin nash, ina fatan Allah ya bani dama in ziyarci Madina ko da ina cikin makara na mutu kafin abun ne ni Allah ya mun wannan alfarmar ta ziyarar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan za ka ga irin yadda malamai suke ta magana na musulmi na wato akan ita Madina da audiya da Madina take da shi, wannan kwararruka na Madina. Kai a dunkule dai ba yadda za a kwatanta Madina da sauran garurruka. Ita Madina isa ake kiranta almunawwara, a bar haskakawa. Manzo Allah sallama ne a cikinta, mahallin da yake kwance a ciki yanzu duk alam, wala sama wala ƙasa wala ko'ina, to ba wanda ya kai wannan gurin a daraja. 2004 mun je aikin haji. Da muka je aikin haji aka gama muka tafi Madina. Da muka je Madina sai muka gamu da wayansu 'yan uwa 'yan nan Kano, suna so su shiga wani jirgi, amma kuma sai ya zama na hukuma ba wannan jirgin za ta tura su ba, wani jirgin ne. Kuma suka wuce kwanakin da suke so. Sai muka haɗu da su, an zo sallar magariba an idar, sai suke cewa ai sun shirya za su yi zanga-zanga. Ce zanga-zanga a ina? Wai a Madina. To mutum ya wannan gara gatarin aradu wanda yake cewa na tsawon nan ya taho da jan nan nasa jawur, mutum ya tare shi da ka, wallahi ya fi masa sauƙi a gurin Allah akan yi wa annaba sun wannan. Sai daga cikin wannan muka tafi tare da ni da Malam Mutare Atamma da Malam Yahaya Faruku Cedi, Allah ji kansu, da Ustazu na Jume. Sai Ustazu na Jume ya kama hannun ɗaya daga cikin mata za su yi wannan zanga-zangar, sai ya shiga da shi rauda, sai ya ce da shi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko al'arshi bai fi nan gurin ba, ko al'arshi bai fi nan gurin ba. In wani abu kuke so ku roƙi Allah a gurin zai mu. Sai suka yi addu'a. Wana koma gida sai suka zama kamfanin da suke so a tura su aka ƙi, sai zama da neman su ake ruwa a jallo su zo su tafi. Wannan gurin shi ita rauda ai dausayi ne na aljanna. Sannan akwai gurare a Madina masu alfarma da yawa. Akwai Quba, in kai sallah raka'a biyu daidai da ladan umra za a baka. Akwai Wadi Itban, Wadi Itban yanzu ana kiransa Saddu Itban. Shi kuma Annabi alaihi ya ce ala tur'atin min tura'il janna, yana kan jigawa ta aljanna. Akwai su ranuna, akwai bi'ir aris, akwai bi'ir garsin, akwai bi'ir ihin. Duk gurare ne a Madina da akwai rijiyoyi guda bakwai da Annabi alaihi salam ce in ya rasa ɗebo ruwansa a yi masa wanka. Salam. To da haka gari ne mai tarin alheri, kuma tun daga ran da Annabi alaihi salam ya ce har a yanzu sai an tashi kiyama, duk wata hanya ta Madina, wala babba wala karama irin ta kafa, Face sai da mala'ika yana jiran ta tashin alkiyama. To garin da Allah ya wa wannan, ɗan adam zai kwatanta shi da wani guri? Sannan tun daga ran da aka saka Annabi alaihi salamu a kabari, mala'iku 70,000 suke zuwa su sauka a gurin da safe, suna masa salati alaihi salam, sai magariba ta yi za su tashi, waɗansu kuma su zo su karɓa sai alfijir ya keto. Haka ake ta har sai ran da za ta tashi alkiyama. Sannan wannan garin shine garin da Annabi alaihi salam ya je hajjin bankwana, da ya gama ya taho Madina, da ya hango ta sai ya saki linzamin taguwarsa kasuwa da gudu, yana cewa hazihi ɗaba, wannan Madina ce, Madina ce, ina son garin nan. Ya kasa tafiya a hankali sai da ya zabure ta da gudu ya shiga garin. Yanzu wannan garin ne musulmi zai ce wai gara e wancan? Amma a ƙarshe abin da zan faɗa ba bi mamaki, Annabi sai ya riga ya faɗi cewa Madina almadinatu kalkiri tanfi habasaha, yanda ziga zigi ike, idan abin nan makeri ya zo ya saka ziga zigi ya saka ƙarfe, ana za ga yana ɗal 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 ɗal, duk abin da yake datti da tsatsa a jikin ƙarfe zai fita. To haka Madina take, duk mugun mutum sai ta harbar da shi, ko da a cikinta yake kuwa sai ta yi waje da shi, kuma wani ba za ta ma bashi ya shiga garin ba. So da haka wanda yake cewa gare ta huni yau, dama Madina ma ba ta neman sa, ta neman sa wala a duniya wala a lahira. Zai harbar da shi, ko da za a yi karfa karfa ya shiga, to sai ta harbar da shi, dan ba mutumin kirki ba ne, ba a bukatarsa. Kuma duk wanda ya ce baya san Madina, Annabi alaihi salam ya ce Allah zai kawo mata wanda ya fi shi. To ita ba asara. Sannan akwai ran da Annabi alaihi salatu wassalamu suka fita daidai ƙofar da ake gaida Annabi alaihi salamu, an gaishe shi a fita babu baki, ya yi gaba kaɗan wajen gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Sai Annabi alaihi ya kama hannun sai na Abubakar radiyallahu ya sa shi a haka nan, sai ya makale shi, sai ya kama na sai na Umar sai ya makale, sai ce haka za na haya, haka za mu rayu, wa haka za na mutu, kuma haka za mu mutu, haka za na bu'asu, kuma haka za a tashe mu. Sai suna Usman ya fashe da kuka ce ya Rasulullahi, ka gaya musu wannan. Sai ce kai ba a guri ɗaya za a binne mu da kai ba. Sai nuna masa inda baki a take, sai ce a can za a binne ka. Amma wanda da aka binne shi a gurin sai masa albishir da aljanna da alheri. Sai na Usmani ya ce ina ma nisan gurin zai kai ya fi taku 1000 saboda al'ummar musulmi su yawaita a faɗin makabartar da za a dinga binne su samu wannan alherin. Sannan Annabi sai yana ba da shawara, duk wanda yake son ya cece shi ya tsaya masa gobe alkiyama, ya ce tafi Madina ya mutu, ya tafi Madina ya mutu. In ya je zai karɓe shi, kuma in kiyama ta tashi in ya fito daga kabari alaihi salamu, dukkan wanda suke cikin makabartan Madina za su zo gaban su taru, sannan na haramin Makka za su haɗu, shi zai musu jagora zuwa filin alkiyama. Sallam. Wannan garin a ce wani mutum yana kwatanta shi da wani gari. Sannan kuma duk daren duniya Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya fita ya shiga Baqi'ul Garqadi, ya tsaya ya yi musu addu'a sannan ya dawo gida. Saboda haka ake ta rigirgen guri. Yanzu gurin da yake tsayawar in ya je mutum uku ne abin na gurin. Akwai Abu Sufyan bin al-Haris radiyallahu anhu, wanda aka dinga aka sha ta taburza da shi, Hassan ya dinga masa waƙa ala ablik Abu Sufyan anni fa anta mujawwafun nakhabun hawa'u bi anna suyufana tarakarka abdan wa abdud dari sadan hal imau. To ɗan maza zan suke da Annabi alaihi salamu da azan ɗinsa ta gari ce ya musulunta. Yanzu inda Annabi alaihi salam yake tsayawa da Aqil ibn Abi Talib da Abu Sufyan ibn al-Haris da Abdullahi ibn Ja'far Radiyallahu anhu a nan gurin daidai inda Annabi alaihi ke tsayawa, a nan aka binne Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu. So da haka guri ne mai tarin albarka. A yanzu kwanakin baya ko wani dan uwa pilot ne, matuƙin jirgin sama ne, shine yake faɗa, dan muna jin ko wata biyu ba a yi ba, yake cewa shi a tukinsa na jirgin sama akwai abu da yake gani na mamaki a gari guda biyu. In dare ya yi, in dai zai gota ta nan, akwai wani irin haske da yake gani na daban wanda ba garinsa a duniya. Ya ce a Madina yana ganin haka, a birnin Kano ma yana ganin haka. Wannan gurin birak su yake ganin wannan. A sama in dare suna tuka jirgin sama, ce ya gane wannan. To saboda haka ina jan hankalin matasa, irin wannan kalmomi ba su da kyau. Sai mutum ya faɗe ta ta ja masa fushin Allah, ya dake a wata shekara 70. Sannan a ƙarshen dai magana kafin na shiga wancan, ina son rufe da maganar Arafatu bin al-Abdi. Balarabe ne da aka yi a jahiliya, amma sai yake cewa la'amruka innal mauta ma aqda al-fata laqad walil murkha wasin yahu bil yadi mata ma ya sha yawman ya qurfi li hatfihi wa man yaku fi hawlil maniyati yunqadu. Yace na rantse da mahalicin ranka, mutuwa bata taba kuskurewa matashi ba ko ta taba kuskure wani mutum ba. Shi mutum duk inda za shi zagayo kamar ta lalace da ake wa doki ko jaki a bakin iyakar gona, a ɗaura masa igiya mai tsawo yana ta kiwo inan inan, ba zai gane a tsaye yake ba sai ya kure, a ɗaure yake ba sai ya kure igiyar. To kowa haka yake, mutuwa ta yi masa wannan, ya je duk inda za shi ya gama, amma akwai lokacin da igiyar za ta ƙare. Shi yasa da yawa ni in aka gama aka mutu muka je makabarta, musamman wanda ya wace wace a duniya, in aka zo za a sa shi a kabari sai in tuna wannan, cewa duk ya gama karaɗewar ya je duk inda za shi, to ga iya tafiyar sana nan zai shiga. Wannan shi bai sanin zai fita ba, wanda suka sa shi su ma ba sanin za su fita ba. To ƙarshen tafiyar kowa kenan, duk ya gama zuwansa duk inda za shi, amma igiyar na tana nan a kafarsa. Lokacin in ya zo za a zo a kwantar da shi a wani rami shi kaɗai, kuma daga shi sai aikinsa. Ko babu wani guri da yake sharri a alam gaba ɗaya da ya kai kabari. Duk abin da ke kina mai sharri to kabari ya fi shi. Don mutum bai shiri ba ya tanadi, to sai je da na sani. To wannan a dunkule shine abin da zan faɗa dangane da wancan. Ina jan hankalinmu akan mu kiyaye Allah subhanahu wata'ala, ko mu ɗauki Annabi alaihi salatu wassalamu da kima, cewa Annabi alaihi ya wuce yadda duk wato mutane suke ɗauka. To Madinan dai da mutanenmu in aka tafi aikin hajji, ai a ƙasa ake zuwa, kwana 12 ake a hanya, ana tafiya a kwana a tashi ba mai jin gajiya har a isa. Aka je kuma a yi ziyara a gama a dawo. Idan mutum ya taho dawowa, akan tare shi da kamar kilomita 30, ana zikiri, ana waƙoƙi, ana yaban annabi, ana alburda, ana ɗabatar garra, ana ishiriniya, saboda ya je. Lokacin da sarkin Kano Alhaji a cikin sarakunan Kano shi fara zuwa haji, lokacin da zai dawo, malam na Kabara da sauran malamai su suka tari sarkin Kano, ana waƙa yana cewa ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba bahin bi abdullahi man hajja wa zaral mujtaba. Abinda ake ta ƙoƙari kenan, hajja wa zaral mujtaba. Fadar Kano min bugudihi dam an harin an yaskaba. Kano tana ta hawaye saboda sarkin Kano baya nan, ya cancanta ta hawayen. Al-yawma fadar daraba, yau kuma ta da tana munna saboda Allah ya dada sarkin Kano gida, ya je aikin haji kuma ya ziyarci Annabi alaihi salam. To haka ake a taro mutum saboda wannan guri da ya je. In ya zo za a gyara gidansa, a yi masa fenti, a ɗauko dardumai a kakkafa jikin bango, A ta zuwa ana gaishe shi, ana abinci, ana ci, kowa munna yake a ce ai wani da muka je mun gaisa har ya kama sunana, saboda shauƙin da ake yi na wannan guri. To haka ita Madina take. Kuma da wanda suka tafi ko akan dawaki ko a raƙuma ko a jakuna, ta almutanabi ce na zanna anil akawari nafshi karamata. Duk wanda ya so Madina duk sauka ake daga abin hawa, sai a taka a kafa, waɗansu ba su cire takalma a sun kui da kai saboda girmama wanda yake kwance a wannan garin alayhi salatu wassalam. Waɗansu ma ba sa iya shiga garin, sai ce jikinsu ba zai iya shiga inda annabi alaihi salam yake, daga bayan gari za su yi addu'a su koma saboda ganin girman gurin. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa mu cikin masoyan annabi alaihi na gaskiya, kuma Allah hore mana zuwa Madina mai ta zuwa, mai ta zuwa, mai ta zuwa, kuma zuwa da kabuli. Allah ya taimake mu. To zan dawo a dunkule abin da ake so da aka ɗora maganar koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko ina son mana shimfiɗa a kan risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saƙon annabi alaihi salamu wanda sahabbai suke gabatarwa a duniya da inda suka ji. Mafi yawansu duk matasa ne. Domin Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu anhu har ya gama rayuwarsa irin su shekararsa 33 a duniya, amma annabi alaihi buga masa tambare ba certificate, ya ce alamun nasi bil halali wal haram Mu'azu bin Jabal, shi fi kowa sanin halak da haram. Kuma shine alƙali da annabi alaihi salam ya tura ƙasar Yaman ya masa jarrabawa akan alƙalanci kuma ya ci. Shine wanda annabi alaihi salam yake ce da shi, wallahi ya Mu'azu inni la uhibbuka, wallahi Mu'azu ina ƙaunarka. Sai da annabi alaihi salam ya ga masa sau uku, sai ce to in ka idar da sallah ka dinga cewa Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika, da wannan sigar ibashi. Ran nan ya sake ɗora shi a raƙumi, ya kutarna shi daga shi sai shi suna tafiya, sai ce ya Mu'azu, ya Mu'azu bin Jabal, sai ce labbaika wa sa'adaika Rasulullah. Sai sake ce masa ya Mu'azu bin Jabal, sai ce labbaika wa sa'adaika Rasulullah. Sai sake cewa da shi alayhi salam ya Mu'azu bin Jabal, sai ce labbaika wa sa'adaika Rasulullah. Babu alherin da ya wuce wannan. Matashi ne, kaga abin da ya samu a gurin Allah saboda ƙaunarsa da Annabi alayhi salam. Harisa shekararsa 18, shi ne farkon wanda ya fara shahada a Badar. Mahaifiyarsa ta ce ya Rasulallahi, ina ɗana yake? In yana aljanna ne shirin ba aljanna zan yi ta kuka. Sai ya ce ai aljanna ba ɗaya ba ce, iri iri ce. Asaba ibniki alfirdaus al'ala, ɗanki ya tsera sa'a ya shiga alfirdaus al'ala, wadda macen gidan aljanna ba wacce ta zauna a duniya ba, mahuril ini idan ta yi murmushi daga alfirdaus al'ala, sauran aljannatan gaba ɗaya sai sun yi sujada su ɗauka Allah ne. Ɗan 18 ya samu wannan. Sannan Mu'azu da Mu'awwis su ma yara ne, ba su fi shekara 15 ba, su suka kashe Abu Jahal. Dan sai da suka tambayi Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, suka ce mu ƴan Madina ne, an ci wannan daga Makka suke, wai waye Abu Jahal? A nuna mana. Sai ce me ruwanku da shi? Yace an ce mana ba wanda ya fi ƙauƙin annabi irinsa, shi sa muke so mu kashe shi. Shine aka nuna musu, ko su suka kashe shi. Ɗansa Ikira mata jin haushin wannan da ya ɗauko takobi ya duba kafaɗar Mu'awis, kawai sai cire ta gaba ɗaya. Sai annabi an ɗauki hannun ya mayar, kawai sai ya koma daidai. Alayhi salatu wassalam. To matasa wannan ya kamata a lura da shi, ai koyi da irin wa'annan abubuwan. Abu ya taho ƙasa har sai Imamul Bukhari lokacin da ya zo Baghdad shekararsa 17, su Zuhuli suka saka hasada, wannan yaron ake cewa iya kaza, ake iya kaza. Sai ya shirya malamai 10, ko ne ya ba shi hadisi 5, goma goma, kaga hadisi 100. Aka birkita matanin, aka birkita sanadin. Yana shiga masallacin Baghdad an yi cikar kwari, an yi dango a masallaci.
Sai ya shigo, sai wannan ya gaya masa hadisin, sai ce ban san wannan ba. Sai ya kara masa na biyu, ban san, sai ya kara gomansa, sai duk ban san shi ba. Na biyu izo, na uku, har zuwa na 10. Sai ya dawo ya ce musu to kai na ɗaya da kace kaza kace kaza, sai da ya kawo masa hadisin sa na kamar ya kashi a burkice, ya ce ban san shi ba, ce ka ga wanda na sani, sai ka hadisin na daidai. Duk guda 100 sai da ya da su a haka, shekararsa 17. Wannan shi ake son matasa su koyi su gani na irin wannan. Sannan Usamatu dan Zaid radiyallahu anhu yana ɗan 18, Annabi alaihi salam ya bashi rundunar sojoji na musulmi, za a yi yaƙin ƙasa da ƙasa, kuma shi jagoranci aka yi. Tariku Ibn Ziyad, wanda yanzu a ƙasar Spain ake kiran gurin Jabarolta, ai ma'anarsa da Larabci Jabalu Ɗarik, shekararsa 20 shi ya je yaƙi ƙasar Spain, ya ci ta da yaƙi ba don wani abu da ya taso na siyasa ba, da duk ya ƙwace ƙasar Turai gaba ɗaya ɗan shekara 20 ɗin nan. To musulunci abin da yake buƙata da matasa su zama sun yi gudunmawa, sun san addinin kuma sun ba addinin gudunmawa. Da matasa addini yake ci gaba, amma matasa suka lalace, suka wayi gari gurin muki suke kai kansu, ba su da hankali za su gane masoyi, su gane mukiyi, su gane alheri, su gane sharri, su gane mai amfani, su gane mara amfani. In suka zama haka to ba su da amfani kuma. Kuma haihuwar da aka yi musu ba ta yi rana ba, kuma haihuwa ta yi farsa, muddar mutum ya zama haka. Kuma iyaye ne ya kamata su gyara wannan. To Annabi alaihi salamu saƙon nasa da nake cewa sabai ridwanullahi alaihim bayan Annabi alaihi ya bar duniya sun fita sun shiga ƙasashe wajen yada addinin musulunci. Akwai Farisa, ƙasa ce wadda ta yi ƙarfi, ta dinga cara a duniya shekara 4000, ta fi ƙarfin kowa. Zamanin Sina Umar Janar ya ce a je a yaƙe ta. Da suka tafi cikin ayarin sahabbai ruwanullahi alaihim da suka je, sarkin ya san yadda Laraba suke rayuwarsu, banda ƙazanta ba komai a cikinta, cin mushe, alfasha, zalunci, danniya shine kurin a gabansu, da kuma rigingimu. Nono wannan aka ɗauko a ƙwarya, wani ya tsaba ɗan yatsa ya siɗa, sai a shekara 40 ana yaƙin ƙara dangi. Ya san haka suke. Da suka je gaban sarki sai ɗauka wani Laraba ne, sai fara gige na wata magana. Sai wani ya ce kai sarki saurara, ka jahilta ne ko kana sani ka take sanin annahu wulida fina nabiyun, an haifi annabi a cikinmu, wa hada ummatana ba'da an kunna shiya, ya haɗa kan al'umma bayan da a wargaje muke, wa hammalana risalatuhu ila nasi ajma'ina, ya ɗora mana saƙonsa, nauyin saƙonsa mu kai wa duniya gaba ɗaya. Mu ba laraban da ka sani ba ne da. Saboda haka sarki ya nutsu. Haka Rustum babban sojojin ya sake kira, ya ce yana son a tura masa wani mutum su tattauna. Rubi'i ya je, sai ce da shi Allahu ibta asana, Allah ne ya turo mu ya ɗora mana wannan nauyin, linukhrijan nasa min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibad, mu fidda mutane daga bauta ƴan uwansu halitta, abin halitta, zuwa bauta wanda ya halicci halittar. Wa min zulmil adiyani ila adlil qur'an, mu fidda su daga zaluncin al'ada da camfi da addinai na son zuciya, mu saka su zuwa adalcin alqur'ani. Wa min diqid dunya ila sa'ati dunya wal akhirah, daga kuncin rayuwar duniya kuntatacce mu sa su cikin yalwa ta rayuwa ta duniya da kuma yalwa ta lahira. Yace in kuka yadda kuka karɓa shikenan mu da ku mun zama ɗaya, amma in kuka ki karɓa to za ku biya diya, in kuka ki yadda da diya to za a yi yaki, in kun kashe mu mu tafi aljanna, in mun kashe ku mu kafa addinin. Na baka kwana 3. Sai Rusum ya ce kai ne shugaban musulmi? Ya ce ni ba kowa ba ne, kurin mutum ne a cikinsu kawai gama gari. Amma mu musulmi, in musulmi ya faɗi kalma, to duk musulmin duniya har shugaban ƙasa a kanta zai tsaya, ba zai tayar ba. To daga nan Rusum ya tsorata, ya ce wannan mutanen ba irin zubin rayuwarsu ba irin tamu bace. To wannan risalar da sabai suke faɗa Annabi alaihi ya ɗora musu gabatarwa da duniya, ita ce zan faɗe ta a dunkulen ɗau ƙwaya ɗaya. Wannan risala reshenta na farko shine ad-da'watu ilallahi, kiran bayin Allah zuwa Allah. Wannan kiran kuma reshe biyu yake da shi. Na ɗaya shine kiran wanda ba musulmi ba, a wayar da kansa ya gane mahalicci ya cancanci a bauta masa, ya karɓi addinin musulunci ya bauta wa Allah ɗaya. Reshe na biyu na wannan rashen shine kiran musulmi akan al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Idan aka ga musulmi akwai wani abin alheri da baya yi, sai a ja hankalinsa akan ya tashi ya dinga yi. In an ga wani sharri da yake, sai a ja hankalinsa ya bari. To wannan shine reshen addu'a. Reshe na biyu shine at-ta'allum wa ta'limu, ka koya ka koyar. Shi a musulunci ba a yadda ka zauna ba ilimi ba, ko ba a yadda ka yi ilimin ka riƙe shi ba. In ka koya sai ka koyar, don balligu anni walau ayatan. Duk abin da ka koya a lokacin za ka koya wa wani, za ka koya wa wani. Ranar Juma'a da ta wuce akwai limamin da muka Juma'a yake maganar ilimi, yake cewa akwai ƙasashen da iliminsu ya bunƙasa yanzu hatta Amerika da sauran ƙasashe tsoronsu suke ji, abin da suke so dole Amerika shi za ta yi. Ya ce ba wani abu ne ya jawo ilimi. To da muka fito sai nake ce musu ilimin fa ba wai rubutu da karatu haka ake nufi kadai ba. Su suna da al'ada ƙasar. Akwai wanda ya saba zuwa nan Najeriya, idan ya zo ya ga makarhom ɗin nan, in ya ce wannan makarhom ɗin a ina ake sai da shi, in na gaya masa, ya ce nawa aka siya, na faɗa, me ake da shi, na faɗa, yaya nagartarsa take da darajarsa, in na faɗa. A wannan lokacin bayan da za a yi bari minti 5 ta sai ya aika wa ƙasar wannan abin da ya samu. Shi kuma wanda aka aikawa, shi kuma sai ya sake aika wani. Ya ce a taƙaice a cikin minti 10 sai wannan ilimin ya sadi hannu 10. To annabi alaihi haka ya zo da shi, ta'allum wa ta'alim. Yanzu kafirai ne suke wani, mu muka bari. Duk abin da ka sani kai maza ka koya wani, shi ma ya maza ya koya wani, jahilci ba zai mamaye mu ba. In ku akwai jahilci to babu yadda za a addini tafi ga nasara abin da ake so. Sai musulmi ya dinga da'awar cewa wai yoni malami ne, mutum zai je wa Allah da jahilci, ya ce da Allah jahili ne shi, Allah zai karɓi wannan? To daga cikin rashin risala annabi alaihi shine at-ta'allum wa ta'alim, ka koya ka koyar. To sai reshe na uku shine al-ibadatu wa zikiru, ibada da zikiri. Yadda zaka bauta wa Allah, daman sai da ilimi zaka yi, kaza yanda ake yin sa, kaza yanda ake yin sa, kaza yanda ake yin sa. In mutum ya zo, yaya ake alola, ya ake tsarki, ya ake alola, ya ake taimama, ya ake sallah, ya ake azumi. In haji mutum za shi, ya ake yi. In aure zai yi, ya ake neman aure. In an yi auren, ya ake zaman auren. Duk irin waɗannan abubuwan. In layya ce, ya ake layya, wace irin dabbar ake, a wace rana, wani irin yanayi ake son dabbar, ya kuma ake da naman, duk sai ka koya. To sai zikiri, shi kuma ambatan Allah wanda aka sassaƙa shi, aka yi masa wata irin saƙa wadda ƙasa ta zama ba ta da bambanci da sama. Domin sama mala'iku ba abin da suke banda zikiri, baya tsagaitawa. To ƙasa ma da hikimar abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, ƙasa gaba ɗaya zikiri baya tsagaitawa, kamar mala'iku muka dawo, ko ba tare da kowa ya bar abin da yake yi ba, saboda hikima da aka zo da ita. To wannan shine reshe na uku na risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To sai reshe na huɗu, daman huɗu din ne, shine al-ishratu wal mu'amala. Ishra yanda ake zama da iyali, al-ahwal shakhsiyya, mace da miji, ɗa da mahaifi, ɗan uwa, maƙoci da zumunta. Wa'annan rayuwarsu irin yanda ake so ta kasance ita ce ishra. Sai mu'amala, ita ce yanda alaƙa za ta kasance tsakanin mai mulki da talaka, tsakanin abokin hulɗa da abokin hulɗa. Ana cinikayya, Hudda tsakanin mai zai ba da ƙodago da wanda za a ba ƙodago ɗin, tsakanin wanda zai ba da haya da wanda zai karɓi haya ɗin, makamantan irin wannan sosai ake kira mu'amala. To duk an zo da yanda wayannan abubuwan za su tsaru a tafi da su yanda ake so. To wayannan abubuwa guda huɗu da na lissafa, sai na ce ɗaya zan ɗauka a ciki. Ɗayan da zan ɗauka shine ibada, al'ibadatu wa zikiru, ibada da zikiri, ita zan ɗauka. Ibada ibn nan idan mutum yana so ya yi ta, sai tana da abu guda uku. Na ɗaya, mai yin ta sai ya zama yana da imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, sai ya ikhlasi tsakaninsa da Allah yake, ba don wani ba, ba don wani burinsa ba, Allah kawai ke nufi. Na uku, ya yi ta yanda Annabi alaihi salam ya tsara mana. In aka rasa ɗaya daga ciki to ba ta karɓu ba. In an sami ikhlasi, an sami imani, in ba wannan mutaba'ar yanda Annabi alaihi salam zo da shi, ba ruwan Allah da wannan abu. To dole duk abin da za mu yi sai mun zama akwai wannan a ciki. Sannan mu yadda cewa duk abin da za mu yi a rayuwa ma ibada ce. In za ka kwanta bacci ka huta, ka yadda ibada kake, kana yi ne don ka samu hutu, ƙwaƙwalwarka ta huta, jikinka ya huta, ka tashi ka samu nishaɗi wajen bin Allah, ka samu nishaɗi wajen neman halak. Kaga bacci ya zama ibada. Haka sa sutura in mutum zai yi, shi ma ya ɗauka ibada yake yi, domin Ubangiji ya umarce mu cewa ku zo zinatakum inda kulle masjid, mu zama za mu sa tufa saboda Allah. An ce a je a yi sallah, da su Ubangiji yanzu a masallaci a yi ado. Sai malamai suka ce ba sai idi ba, hatta sallar ishan nan ta wuce an umarce ka kai ado. Amma me ake nufi da adam? Ba sai kayi kaya irin na sallah ba, su zama a wanke suke da turare a jikinsu. Abin da ya sa Ubangiji ya shimfiɗa wannan, saboda addinin Musulunci addinin sana'a ne da aiki. Idan bakanike ya tafi ya je tuɓe suka kayan kanikancinsa, yana ta gyara kayansa duk suka ɓaci, dama sun zama da an gan shi an ga kayan aiki ne. To idan aka yi kiran sallah to kai ta masallaci da wannan, shine ku zo zina taku. Daman ya taho da wani kayan a gida ya ajiye, sai shiga wani kewaye sai ya cire, sai ya saka wa'annan, sai ya tafi masallaci. Mahauci ya je ta saran nama, duk kayansa sun haɗu da jini, idan an kiran sallah sai je cire, dama yana da wayansu aji sai ya saka. Makeri haka, duk mai wani abu wanda kayan za su iya samun ɓaci, ko mai kwaɓar ƙasa ko mai gini, to sai ya cire sa wani abu. Kaga wannan kayan da zai saka umarnin Allah ne, ibada ya tafi. To wannan haka ake buƙata. Idan mutum zai ci abinci sai da ibada ce. Wannan ibadar so yake ci abinci don ya rayu, ba zai rayu don ya ci abinci ba. Wanda yake rayuwa don ya ci abinci babu alheri tare da shi, dan da shi da dabba ɗaya ne, sai dai wanda zai ci abinci don ya rayu. Saboda haka in ya tashi ci, ba zai ci ba sai na halak. Zai nemi halak kuma ya samu ya ci don ya samu ƙarfin gwiwa da kuma tsarkin zuciya yadda zai bi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan ake buƙata. To a wajen yin ibadar dai ba a son saka tsauri, kuma mutum ya tsaurara wajen bin wannan. Shine zan ba mu kissa guda ɗaya ta Usman bin Maz'unin radiyallahu anhu. Usman dan Maz'un kusan shine farkon wanda aka fara binnewa a Baqi'a. Yanzu kabarinsa yana tare da dan Annabi alaihi salam Ibrahim al-Mu'azzam. Lokacin da Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, Annabi alaihi ya zo da shi zai binne, sai ce Usmanu ga makoci na yi maka. Aka binne shi a gurin, suna nan a haɗe yanzu. Kabarin yana kusa da kabarin Imamu na Malik, Imamu Darul Hijrati radiyallahu anhum. To Usman dan Maz'un kishin addini ya kama shi, tunanin lahira ya tsama shi, gudun duniya ya ɗauke shi, sai ya tashi tunkan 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 ije gaban Annabi alaihi salam ya Rasulullahi, na zo da bukatu.
Sai ce me buƙatar ka? Sai ce uridu an ahtasi, ina so in fuɗiye kaina, in fuɗiye kaina, yan maraina na a yanke su shikenan na zawo fuɗiyayye. Kaga me ake so a yi? Dagewa zai wajen ibada. Sai Annabi alaihi salam ya ce hisa'u ummati as-sawmu, fuɗiyewar al'umma ta azumi. Dan haka ya ce ya ma'ashara shabab wani sada'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj fa in lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa inna lahu waja'a. Yace to azumi in zaka yi na nafulfuli shikenan baka buƙatar wancan. Sauran al'ummai sun yi ta irin wannan, mamun al'umma musulunci al'ibada ta ba wannan. Azumi kawai zaka yi shikenan. In ka samu dama kai aure, in babu azumi lokaci lokaci sai karya garkuwar sha'awa. Sai ce ya Rasulullahi uridu an atarahaba, ina so in zama ruhubani. Ruhubani shine wanda zai zama babu aure, ba sa takalmi, ya saka wata irin riga, ya zama rabaran faza. Shikenan kullum ana tafiya haka dai, ba duk wata harka tara ba jin daɗi, haka za a yi. Sai Annabi alaihi salam ce ruhubani ya to ummati alqu'ud fil masajidi fi intizari salati. Ni ruhubaniyancin al'ummata, ka je masallaci kafin lokacin sallah yake alwala, ka zauna kana jiran sallah, shikenan ka gama. Ni ibada ta wannan aka zo da ita. In ka zauna a masallaci kana jiran sallah ka gama, lada za a baka. Sannan yana daga cikin ribadi. Annabi alaihi salam ce intizaru salati ba'da salati fazalikumur ribadu fazalikumur ribad. A gurin wani gurin yana cewa ala adullukum ala ma yanhullahu bihi al-khadaya wa yarfa'u bihi darajat. Bana ga muku abin da Allah ke kankare zunubi bai daga daraja. Sai ce isbagul wudu'i alal makarihi, cika alola lokacin da ake mukumukun sanyi. Sannan wanti zaru salati ba'da salati, ka zauna kana jiran lokacin sallah a masallaci har a zo a yi sallah. Sai ce fazalikumur ribadu fazalikumur ribadu fazalikumur ribad. Wannan ribadu ne, wannan ribadu ne. Ma'anar ribadu shine dako da ƙasashen musulmi suke a wajen iyaka, kada kafirai su sumame su afka musulmi su basar da su kamar taɓare a tsaye su mai da su. Masu wannan daraja ce da su, ko 'ya'yansu ba kowa ake bari ya aura ba sai zaɓaɓɓun mutane. Kuma in sun mutu duk abin da suke a duniya Allah ba yanke musu ci gaba, ko abinci ke ci a cikin akawari haka za a ci gaba da bashi. Sai Annabi sai in zaka zauna kana jiran lokacin sallah haka Allah zai maka. Amma yanzu matasa sallar juma'a kowa so yake a yi masa masallacin juma'a dab da gidansa dindabus, wanda shari'a ba haka take so ba. A yi masallatan juma'a kusa da kusa ba haka ake so ba, so ake zama da nisa, wanda za ka bambanta juma'a da sallah biyar, kamsu salawati a masallatan unguwa, sallar juma'a kuma a wani guri wanda kowa sai ya taka ya gumi. Yasa Annabi alaihi yake sai a shafa turare. Daga Baqi'a ake tasowa a zo masallacin Annabi ya kai kusan kilomita 12. Kuma bai ce kasu zo ba, haka aka dinga yi da har sai da ake karni uku na musulunci, duk wani gari masallaci ɗaya ake, kowa sai ya je. In ranar ta zo kowa sai ya san ranar juma'a ce, ya tafi tafiya wadda za ta ƙara masa lafiya, wadda za a rubuta masa lada, duk taku ɗaya sai a rubuta masa ibadar shekara 20 har ya je masallacin. In zai dawo gida haka za a yi masa. To haka ake so a je kuma a zauna ana jiran liman ya fito. Shi yasa Annabi alaihi ya ce wanda je a sa'a ta farko za a ba shi lada kamar yayan kamar yayi sadaka da raƙumi. In ya je a sa'a ta biyu kamar yayi sadaka da saniya. In ya je a sa'a ta uku kamar yayi sadaka da rago. In ya je a ta huɗu kamar yayi sadaka da kaza. In ya je a ta biyar kamar yayi sadaka da kwai. In ku har liman ya fito to mala'iku za su rufe littafin, ba za su sa shi a cikin rijistar mala'iku ba. Amma yanzu zaka ga matashi ne idan ya zo masallaci ji liman yana huɗuwa bai gama ba, sai zai dinga farwa dan uwansa da fada, ka matsa mana mun zo liman bai gama ba. Wasu ake ana zuwa ga liman ya ce gafarallahu lana wa lakum, shikenan. To kaga wannan jiran da aka ce mutumin yau shi ba ruwansa da wannan.
Amma Annabi alaihi ce wannan shine ruhubaniyancin wannan al'umma, ba zama ba aure ba. To da ya ga haka sai ce, ya Rasulullah, uridu an asiha, ina so na siyaha in shiga duniya cikin dawa, in ta yawo ina ganin ikon Allah hannu mutu. Sai Annabi alaihi sai ce, siyahatu ummati fil gazwati fi sabilillah wal hajji wal umra. Siyaha al'umma ta yaƙi, ko ka je haji ko ka je umra, in ka gama wannan, in ka gama siyaha. Sauran al'ummai su suke wannan ma bandatawa. In ka je haji kai ka je umra, shikenan ka gama. A'a, Usman dan Maz'un bai samu ƙofa ba, sai sake cewa, ya Rasulullahi, uridu an udallika zawjati, ina so in saki matata. Sai Annabi alaihi salam sai alhijratu an tahjura ma nahallahu anhu. Kauracewa shine ka kaurace abin da Allah ya haramta, kaurace masa, amma ba matarka zaka saki ba. To ka ganin ma an buɗa mana wata ƙofa cewa ƙauracewa zunubi da sabo da guraren ɓanna shine hijira a gurin Allah, haka zai baka. Sai ce, ya Rasulullahi, inni uridu Allah a gashaha, ko ban sake ta ba to ba zan sake biya mata buƙatar aure ba. Sai ce, ya Usman, ka sani duk mai gida in ya sadu da iyali Allah ya ƙaddara haihuwa, wannan ɗan in ya mutu mahaifin yana da rai ko bayan ya mutu, ya ƙone lahu qurratu aynin wa farhatun yawmal qiyama, zai zama masa sanyin ido da farin ciki gobe alkiyama. In kwaɗan ya mutu yana ƙarami bai balaga ba, ya ƙone lahu shafi'an yawmal qiyama, zai zama masa ceto mai cetonsa gobe alkiyama. Sai ce in kuma aka ƙaddara an yi saduwar ba a haihu ba, duk saduwar auren sai Allah ya halarci gilman wanda a aljanna zaka je ka gansu za su dinga yi maka hidima. So da haka ba ka daina wannan ba, to wannan alherin da ake samu. Shikenan Usman dan Maz'un dai shi bai haƙura ba, duk an toshe masa wannan kuma alheri duk ya fito yanzu mun ƙaru. Sai ya ce da shi, uridu an la akula lahama, ina so ni ba zan ci nama ba. Sai Annabi alaihi salam, amma ana in ja'ani la arudduhu, ni ina gaya maka ni in nama ya zo ba zan ce a'a ba. Sallallahu alaihi wasallam ya ce lasta da'atu an addu'u rabbi an yarzuqani lahama kullu shay'in la fa'altu. Da ya samu dama kullun addu'a Allah dinga bani nama in ta ci, shi da haka zan yi. Kaga mutum ya daina cin nama ya zama kamar sai ya kwana 40 dan ya wani baki ya kama shi, ai kaga ba daidai ba ne. Addinin musulunci bai zo da wannan ba, ya ci naman ka amma na halak. Shikenan Usman dan Maz'un sai sake ce, ya Rasulullahi, inni uridu Allah atadayyaba, ni dai so nake in zama wani abu, bana so in sake shafa turare. Sai ce amma ana amara ni Jibrilu an amassa ɗiba gibban, ni Jibrilu ya ce dinga shafa turare lokaci lokaci. Ya ce wa amara ni ban masu ɗibi fi kulli yawmil juma'a, amma duk juma'a an ce sai na yi. To nan ma a nan ne zan ɗan tsaya kaɗan in nuna mana to ya Annabi Allah suke shafa turare dan ka samu ibada. In kai haka Allah zai maka, za ka samu alheri. To yanda Annabi Allah suke shafa turare ranar juma'a yake, tun da Jibril ya duk juma'a ya shafa, amma sauran ranaku lokaci lokaci. Shi kuma ba nasa ba dan ya kanshi ba, dan shi alaihi salam mai yawan gumi ne, sannan kuma guminsa kanshi ne da shi, kamar yadda ɗazu kafin mu nan na yi jawabi, gumin Annabi sun kanshi, amma kanshin iri-iri ne. Idan Annabi alaihi sun fito daga gida za shi masallaci yana kanshi, kanshin na daban ne. In ya fito zai tafi duba mara lafiya yana kanshi, kanshin ba irin na fita masallaci ba ne. Idan ya fito zai tafi janaza alaihi yana kanshi, kanshin ba irin na zuwa masallaci ko duba mara lafiya ba ne. In ya fito za shi ziyara ta ‘yan uwa yana kanshi alaihi amma kanshin ba irin wa'ancan ba ne. Idan ya fito zai tafi jihadi alaihi salamu yana kanshi, kanshin ba irin sauran ba ne.
Idan aka fara aran gama yana ƙanshi, ƙanshin ba irin wancan ba ne. Idan za shi aikin haji ko umra yana ƙanshi, ƙanshin ba irin wancan ba ne. Shi ba yana shafa turare don ƙanshi ba ne, yana shafa ne don ibada, kuma al'ummarsa ake so su ɗori a kai. Saboda haka yanda ake shafa turare na Annabi alaihi salamu, in ya tashi alaihi yana fara shafa turaren a fatar jikinsa mai albarka. Su mutum ya gama wankansa ya fesa turaren a ganga jikinsa, in na shafa ne sa hannu ya shafa a fatar jikinsa. To sannan kuma tufafin da zai sa sai ya shafa masa turaren kafin ya ɗaura. Bayan ya saka turaren a cikin tufafin, in ya ɗaura tufafin kuma sai ya sake ɗaura turaren, hawa uku ake, ɗaya a ganga jiki, ɗaya kuma a tufa kafin ka sa, na uku kuma bayan ka sa tufan sai ka saka. To in mutum ya wannan ya samu sunna ta Annabi alaihi salam. Duk abin da Allah yake wa wanda ya bi Annabi alaihi, to haka Allah zai wa mutum. To wannan ya gaya masa haka, ya ce a dinga shafa turare, sai ce to ya Usman, hazihi sunnati, wannan sunnata ce, wanda duk ibata in kiyama ta tashi mala'iku za su shiga tsakaninsa da tafkina su kore shi, ba zai zo inda nake ba. To kaga ashe barin abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi akwai haɗari a cikinsa. Saboda haka wannan ina ga da shi zan tsaya, amma abin da nake so in ja hankalinmu a kai na koyi da Annabi alaihi salamu, daga cikinsa akwai aurarwa. Annabi alaihi ya aurar da Nana Fadima radiyallahu anha. To ya koya wa duk magidanta yanda mai gida ya kamata ya zama wajen aurar da yarsa. Tun daga farkon auren har ta tare a gidan miji, Annabi alaihi salam ragamar bikin tana hannunsa, bai bar wa mata ba. Saboda haka ya kamata koyi mu da Annabi alaihi in mun zo aurar da ƴaƴayenmu, ragamar bikin ta zama a hannun mu take ba a hannun mata ba. Ɗaya kenan. Na biyu, Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce da Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ɗana, in ka sami iko ka kwanta bacci babu wani mutum a zuciyarka da kake kullace da shi, ka yi haka, wannan ita ce sunnata. Saboda haka koyin mu da Annabi alaihi salamu, mu dinga kwantawa bacci ba kowa a ranmu. Kada mu zama muna kullatar mutane, muna kwana da kwafe a cikin zukatanmu. In mun yi haka ba mu koyi da Annabi alaihi salam. Sannan na uku, abin da zai jawo kullatar Annabi datse shi, yake cewa da sabbin ruwanullahi alaihim, in za ku kawo min labarin mutum, ku kawo min labari lafiyayye, ba wanda yake ɗauke da lahani an ce wani ba shi da kirki ko ya aikata wani abu ba. Ku dinga rufe wannan, kar ku gaya mu, domin so nake na dinga ganin mutane da ƙirji lafiyayye. An gamu da mutane bisadarin sahi, ƙirji lafiyayye. Amma idan aka gaya maka wane ya aikata wani abu mara kyau, kana ganin sa wannan mara kyan ne zai fara maka sallama, zai fara zuwa zuciyarka. To zaka a rufe irin wayannan. Duk wani abu zai zama mara kyau na ɗan adam, to kar ka dinga gaya mutane wane ai kaza yi maka, wane ka zama masu mai gabatar da albishir ba mai faɗa sharri ba. Da cin sunnar Annabi alaihi salamu akwai yin albishir. Albishir ake so, abin alheri ka dinga isarwa da jama'a, amma na sharri rufe bakinka za ka yi, ba ruwanka. Saboda amfanin albishir, Annabi alhabi radiyallahu anhu alfarma kasaitacciya shine Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari yana gida sai ya ce yau duk abin da za a yi a gurin Annabi alaihi salam zan wuni in ta masa hidima. Yana zuwa gidan Annabi alaihi salam sai aka ce ya fita, ya fita alaihi salam. Sai shiga yana tambaya ina yi, ina yi. Wasu Annabi sai yana tafiya a ƙasa, ba a ganin gurbin tafiyarsa. Mutum ɗaya kawai Allah iwa alfarma a sahabbai, in Annabi ya wuce zai ga inda Annabi ya wuce, shine Abu Zar al-Ghifari radiyallahu, shi kadai ke da wannan. Amma duk wanda ba shi ba, ba ya iya ganin inda Annabi ya taka alaihi salam. Sai dai akan dutse ya taka za ga alamar kafa ta fito kamar tsanyen siminti.
To sai ya tambaya, sai a juna masa nan, sai ya bi, a nuna masa nan, sai je tadda Annabi alaihi salam a Bi'iru Aris. Ya shiga cikin gonar, kewaye ne da ita dama, ya biya buƙatar sa ya alola. Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya ce, ya Rasulullah, yau ni ne sarkin ƙofa, ni ne sarkin ƙofa. Sai ce to, sai ya koma can ƙofar maka, ƙofar gonar daga yamma, tana yamma, sai ya koma can, sai ya rufe ƙyauren, ya zauna daga ciki domin kai ya daina ganin Annabi alaihi salam. Ba daga waje ya zauna ba, daga ciki yake yana kallon Annabi, sai yana jin daɗi, yana samun alheri. Shikenan sai ya ji an girgiza ƙyauren an taɓa, sai ce man, sai ce Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu. Sai ce ala risilika, saurara, yau ne sarkin ƙofa ne, sai na je na yi iso. Sai ce ya Rasulullah, Abubakar bil babi yasta'zinu. Sai Annabi alaihi sai ce izallahu wa bashirhu bil janna. Kaga alfarmar da ya masa kenan, wannan harshen a lokacin da ya faɗa masa, duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa, ya sa harshen albarka, ya sa masa a sorati. Sai ko ba ya ce manzala ce ka shigo, kuma albishirinka Allah ya baka aljanna. Suna makar izo, sai ya samu ramar rijiyar irin ta jigo ce, ba rijiya ce irin tamu mai baki a kewaye ba, ta jigo ce. Annabi na sauna ya miƙa ƙafarsa mai albarka tana kallon ruwa. Sai na Bakar ya zo dama da shi, sai ya zauna radiyallahu anhu. Can anjima sai ji an sake girgiza kyaure, sai ce man, sai ce Umar ibn al-Khattabi. Sai ce ala rislika, ya dakata, ya ce ya Rasulullah, Umar bil babi yasta'zinu. Sai Annabi alaihi sai ce izallahu wa bashirhu bil janna, kai masa izini ya shigo kuma kai masa albishi da aljanna. Ya ce ka shigo kuma an baka aljanna. Shi ma ya shigo, sai zo daidai hagu, sai ya zauna, sai suka cire cike bakin rijiyar. Ana jima sai sake jin an girgiza ƙofa, sai ce man, sai ce Usman ibn Affana. Sai ce ala rislik, saurara. Sai ce ya Rasulullah, Usman bil babi yasta'zinu. Sai Annabi alaihi ya ce izallahu wa bashirhu bil janna ma'a balwan tusibuhu, kai masa albashi da aljanna, kuka ce akwai wata musifa kuma da za ta same shi, dole ya isar da wannan ya gama. To abin da ake so ga musulmi kenan, isar da albishir. Da abin da yake mai kyau shi ake so mutum ya gabatarwa, ba mara kyau ba. Sannan daga cikin abin da za mu koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu shine baya gaggawar yanke hukunci akan abu. In abu ya zo sai ya bi shi a hankali, kuma sai ya tambayi dalili. In wani abu ne zo daga wani, sai ya tambayi dalili mai isa. In akwai hujja da dalili sai ya karɓa, sai ya uzuri ya karɓa. To wannan shi ma abin mu koya ne daga Annabi alaihi salatu wassalamu. Akwai lokacin da sahabbai suka yi tafiya, ruwanullahi alaihi, suka da suka kawo masa ƙara cewa wane da muka je duk sallah sai ya karanta qul huwallahu duk sallolin nan. Annabi sai ce musu to, sai kirawo shi, sai sun kawo ƙararka sun ce duk sallah a duk raka'o'in sallah nan ka zo duk sallah har kuka dawo ba wadda baka karanta qul huwallahu. Sai ce kana da wani dalili ne na yin haka? Sai ce yi. Ya ce ina son sura saboda tana ɗauke da tauhidi kaɗai ta Allah. Sai ce to kai ma Allah yana son ka. To duk abin da ya taso haka ake. In wani abu ya faru ba haka kake so ba, sai ka ɗabi dalili, aka faɗa sai ka yi hanzari. Ka ɗibi ɗan Abi Balta'ata takarda ya rubuta ya aika mutanen Makka, zai fallasa abin da Annabi alaihi salam ya shirya na yaƙin Maka. Amma da aka zo aka ce ga abin da ya faru, ai kaga Annabi sai da ya tambaye shi me dalili, sai ce saboda ba ni da kowa a can, ina da ragowar 'ya'ya da dukiya, saboda a kare mun su ne haka. Sai ce shikenan an karɓa. To shi ma rashin karɓar uzuri a yanzu yana wahal da al'ummarmu. In abu ya taso, in wani biki ne ko na wani taro wanda duk bai je ba, to ya shiga uku a dangi, ba mai masa uzuri. Allah ji kama na Jani Tukur, wata ran naje gurin sa tab da zai rasu, sai ce kaga wannan rashin uzurin zai tara mutanen mu a wuta. Idan wani abu ya faru da kake so ka ga wani baka gan shi ba, Ya ce kana zarginsa, in kiyama ta tashi duk sallarka za a karɓa a biya shi, duk sallarka za a karɓa a biya shi. Ya kamata mu zama mutane. Annabi alaihi ya zo mana da sauƙi, a cire mana karkiya ta rayuwa, a sa mu cikin sauƙi. Yanzu mun ƙi, mun dawo da abin da ba mai kyau ba. Wannan rahamar ba za ta same mu ba muddin mu muka cire ta da kanmu. Saboda haka mu zama masu yin uzuri, masu karɓar hanzari. Ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin sunnar Annabi alaihi salamu da ya kamata mu yi, ko da kowace ma ya kamata mu yi aiki da ita, shine lumana. A cikin kowace irin harka mu sa lumana. Annabi alaihi salam yana cewa, ya Aisha, alayki birifki. Aisha da dama ta haura kumi, sai ta dan matsa masa haka ya dinga juya tana sukansa, sai ce ya Aisha, alayki birifki, ina umarta ki da yin lumana, bi a hankali. Inna Allaha rafiqun, Allah mai tausasawa ne, yuhibbu rifqa fi kulli shay, Allah yana son tausasa da lumana akan komai. Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunzawu an shay'in illa shana. Ita lumana duk abin ta shiga ciki sai ta gyara shi, in aka cire ta sai ta ɓata shi. Saboda haka harkokin rayuwarmu a yau mun samu wata siffa wadda Laraba sai kiranta tanammur, shine ɗabi'ar dage, harzuka. Kowa aka tashi magana da shi akan hanya wajen mu'amala, da an zo in zai furta bakinsa za ga a harzike zai faɗi baƙaƙen maganganu. Yanzu nan in dama ta sama sai fara kai duka. To wannan al'adar ba ta musulmi ba ce, ba ta da kyau. Mu da aka ce da mu mu zama masu lumana ko muka zama wancan, to ya kamata mu dawo kan tafarkin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya ɗora mu. Da abin da ya taso kar ka ɗauke shi daga ganiya, bi shi a hankali, ana bi ana bi sai ka warware shi. Wata ran Dr. Yusuf Al-Qaradawi, shugaban majalisar malamai na duniya, ya je Amerika ya yi lakca. 'Yan mata suka zo suka cika gurin lakcan nan, waɗansu su duk tsirara tsirara suke, tsirara tsirara, ɗan tufafin kaɗan ne suka cika. Wani 'ya'yan musulmi ne, yancin Amerika. Da ya zo, su sauran ƙungiyar Muslim student masu zafin kai za su fara doke-doke, suna zage-zage, masu tsiraici ba shiga, sai ce ba ruwanku, ni zan yi lakca. Da ya zo yi lakca, da ya zo ƙarshe sai ce ina taya 'yan uwanmu da suka fi mu imani murna. Ya ce ga su nan duk sun shigo taron nan, ko tufafi ba su a jikin, babu a jikinsu, amma sun fi mu imani. Ƙaunarsu da Allah da manzo Allah sama yasa da ba su da tufafin da za saka, haka suka haƙura suka zo don su ƙaru. Ya ce yana haka, da aka zo wani zaman na biyu sai ga dukkanin sun zo da tufafi kuma. Ya ce da zagin su ce ku tashi ku ba mu guri, kafurai kafurai kaza ka, shikenan na baza masu. To a tsarin rayuwa haka ake yi, duk abin da izo da lumana ake winsa, sai ka warware shi, ba a hayaniya, daki daki daki. Wata rana wani dan uwa muna kurwa a sakandare, sai dinga zagin shi Usman dan Fodiyo, ya dinga zagi. Sai na da shi suna an yi baran kan baran kan aji, ana nema ai doke doke, suna zagin sa yana zagi. Sai na shigo sai suka ce ba su ba, shikenan ma duk za su zauna. Na ce me aka faɗa? Ce ai ba a haka, dalilinsa za a tambaya. Me Shehu Usman dan Fodiyo ya maka? Sai ya ce ai ba mutumin kirki ba ne. Na ce me rashin kirkinsa? Ya ce ai gyaran da i bayan ya tafi abin ya wargaje, sarakuna sun koma zalunci, an yaƙin katilan makatula. Ya ce wannan shine dalilinka? Ya ce ina ce to ai sai ka ajiye shi, ba dalili ba ne. Na ce me yasa Allah yake ko annabi bayan annabi? Ai sai abin da wannan annabin ya koya, abin ya sane ya funfuna, sai aiko wani. Mu kuma tamu al'ummar, tunda namu annabi alaihi shine khatimun nabiyyin wal mursalina, sai ya ce mana ala ra'asi kulli mi'ati sana yab'asu Allahu li hazihi al-umma man yujaddidu laha dinaha. Duk shekara 100 wannan al'umma sai Allah ya turo wanda zai gyara addinin. Na ce me laifin annabawa a nan tukunna? Sai ce eh wannan na fahimci ba dalili ba ne. Ce ba hujja ba ce? Ce ba hujja ba ce. Sai ce duk da haka Shi dai bai yarda da shi ba. Ce me ya rashin yarda ka da shi? Sai ya ce ai an kambama shi, an ba shi wa'insu karamomi da aka dinga faɗa wanda ba haka yake ba. Sai na ce shi ya ce ai masa? Ya ce a'a. Ya ce a ba laifinsa ba ne, kuma wannan zai taɓa darajarsa. Ce in za ka tafi akan wannan to sai ka soke Annabi Isa alaihissalam, domin Annabi Isa bai ce da Nasara su ce shi ɗan Allah ba ne, amma kuma sun faɗa, wannan ya taɓa darajarsa? Ce babu. Sai ce ya yarda wannan ba dalili. Ce to kaga ba ka da dalili? Ce babu. To haka ake tsari. To sunnar Annabi alaihissalam ita ce wannan. Ya kamata mu zama masu musamaha, masu yin afuwa. A ƙarshe abin da zan ƙare da shi shine Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa rahimallahu ra'an samhan iza ba'a, samhan iza ishtara, samhan iza iqtada. Allah ya gafara ga mutum mai rangwame lokacin da ya tashi sai da kayansa, mai rangwame lokacin da ya tashi saye, mai rangwame lokacin da yake bin wani haƙƙi. Haya ce ba a biya shi ba, da rangwame zai bi. Kuɗi ya ranta ba a bashi ba, da rangwame zai bi. Duk wani abu da yake bi na haƙƙi bisa limana zai bi cikin rangwame. In sayarwa zai yi, ita ma haka zai cikin rangwame. Duk abin da ya zo ya samu ɗan wani abu a ciki na riba sai ya sayar, Allah ya sa masa albarka. To sai kuma abu mai ban mamaki, to ya za a yi na zo mai rangwame in zan siya? Annaba sai samhan izashtara, mai rangwame in ya tashi siye. Ta ina rangwame zai fito in zan siya? A tambaya nake ai, so nake na a ƙaru ai. To yanda ake rangwame in za a siya, kar ka ƙoƙarin ƙarewa kayansa kuɗi, ka ƙaƙkaɗe ribar, kai ta dabara. In ya faɗa kana ta ƙin saye, kana ragewa, kana ragewa, sai ka fahimci bai ci komai ba sannan ka yadda ka siya. To ba a haka. Ko kuma kai ta 'yan binni, shi ma nan ba samaha. Idan za su sai nama sai a ƙi saye, sai dare ya yi yana ganin naman zai kwante, sai a zo sai a sai shi ribis. Sai a duba mai doya ya wuni yana talla, ya yi gumi, ya rasa yadda zai yi. To sai an zo an ga dare ya yi sai a ce za a siya, so da aka sai a siya ta ribis a yi. To wannan bai zama samhan ba. To ya zama na ka saye ta lokacin da yake jin zai sayar ici riba, in baka sama wani zai siya. Saboda haka sai ka zo ka yi ciniki, ka tabbatar a cikin cinikin nan ya samu wani abu wanda zai taimaki iyalinsa. A cikin irin wannan akwai yin sadaka da dama, hagu bata sani ba kuma. Allah ya saka malam mai bushira da alkhairi. Akwai Profesa Mustapha Hussein, shi ma department ɗinmu ɗaya. Allah ya saka masa alheri, suna da wannan samahar wajen harkar hulɗa da mutane. Idan ya zo, kowannensu in ya zo zai sayi kamar doya, idan kuɗinta 3,000 ne, to sai ya siya ya ce ya siya 5,000. Sai ya ce masa amma dai ƙimar doya ka uku ce, na dai siya ne haka kurin don kyautata maka, don kar ka je gaba ka ce sai ka siyar haka. Idan aiki ne aka zo aka ce kowane lebura ana biyansa 1,500, to shi in aka zo tashi sai ya bashi 2,500. Ya ce zaman da sana'arka ta zama ta iya riƙe ka a wannan wunin, ba a yanka maka abin da ba za ka iya ba, ba abin da ba zai iya riƙe ka ba. To wannan mutum in yi haka sai zama ya shigar da sadaka, shi wanda aka ba bai ma san sadakar aka yi masa wato shine za ka yi sadakar da damarka za ta yi hagunka ba ta san kayi ba. To a irin wannan samaha take. To haka musulunci yake buƙata a tare da mu. Idan mutum ya sai kaya a gurinka, bayan ya siya kuma ya koma gida sai wata larura kuɗi ta same shi, to in ya dawo ya ce bawan Allah larura ta same ni, ina so da Allah a karɓi kayana a damun da kuɗi na. To kar mutum ya ce nawa ka faɗi ko nawa ka rage. In ya rage, wanda aka rage wa ya faɗi, ba riba ya ci ba, domin jare hujjanci ya yi. In a musulunci ne kuɗinsa zai mayar masa. To in yi wannan shine ya ƙala. Annabi alaihi man aqala, to hadisin bai zo ba kuma.
Jalla mallayansa. Amma a ƙarshe kalmar Annabi alaihi salam ce a qala Allahu asaratahu yawmal qiyama, wanda duk yayin wannan aka kawo kayan ya siya ya mayar masa da kuɗinsa, duk wani tuntuɓansa gobe kiyama Allah cike masa, ba zai gamu da matsala ba. To wannan irin rayuwar ya kamata mu zama muna kulawa. A ƙarshe mu kula da haƙƙin maƙotaka. Haƙƙin maƙotaka ya fi lantarki high tension haɗari, ya fi shi zafi. Domin a taron akwai ranar da Annabi alaihi salam ya tsaya da rana, da wani mutum ya tsaye da shi a rana aka daɗe. Wani sahabi zai taho ya ga Annabi alaihi suna tsaye da wani a tsakiyar rana, sai ya koma gefe ɗaya na cewa wannan bawan Allah ya nawa ya Annabi alaihi salam. Kuma a tarbiyya irin tasu ba dama ya je gurin, ba dama ya je ya sa baki ya ce kai ya zaka zo ka matsanta masa, ba a yi, saboda masoya ne masu hankali. Wawan masoyi shine zai je tunkaro wancan, su ko ba wawayen masoya ba ne. Sai ya zauna, sai daga ya tafi, sai ya ƙaraso, sai ga ya ce Rasulullah wannan na ga alama ya nawa ya maka. Sai ya ce masa ai Jibrilu ne alaihi salam, da ka matso da kun gaisa. Wasiya yake mun akan makoci, har sai da na tsammaci zai zo da wahayi Allah ya ce in makoci ya rasu makoci gaje shi kamar da ɗaji gaji mahaifinsa. So da haka akwai girmamawa, akwai yin haƙuri da juriya da cutar makoci, akwai kuma kamewa kai kar ka cuci makocinka, sannan kuma yin tarayya da shi a cikin farin ciki da yin tarayya da shi a cikin abubuwan da za a yi masa jaje ko abun bakin ciki, sai kuma taimaka masa da ba shi gudunmawa. To wannan su ake so a samu. Sannan 'ya'yansa kar a cutatar da su, a yi ƙoƙarin kulawa da su, kar a matsanta musu, kar a dinga wa kai ƙararsu, kar kuma a dinga tsine wa 'ya'yan makota. Wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Allah sa mu fahimta, Allah sa mu gane, Allah sa mu kiyaye. Akwai a ƙarshe akwai wani maƙocinmu gidan kakannina na uwa, dattijo ne, duk 'yan gidanmu in suka je sai dinga kuka. Me sai ce malam nake tunawa. Ya ce lokacin da muke yara, don ban ɗakin gidanmu a yanzu gida biyar aka yi a cikinsa. Gona ake ware wani gurin mai kiwon zabi, wani gurin noman masara, wani gurin tattasai da tumatiri, wani gurin alkabewa, duka duk abin da ake. Ya ce to su suna yara in suka shiga gidan suka tadda wannan gona sai su ta zabge amfani suna zubarwa. In kakanmu ya zo ya gansu ko kalma ba zai ce musu ba, sai ya ƙyale sai su gama sai sun fita, saboda kar ya ce ku fita ya zama ya cuci maƙotansa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya haska kabarinsa, Allah ya jaddada masa rahama. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ba ta maudu'in da aka gabatar da darasi a kansa ba ne, amma saboda mahimmancinta malam muka ga ya kamata kada a tauye musu haƙƙi don muna tare da su. Malam, wata baiwar Allah ce ta rubuto ta ce shi wannan zaitun da mai ciki za ta ɗiga a wata na nawa ne za ta ɗiga shi? Sannan kuma malam, wata aya ce za a ba wa mai ciki ta karanta ta don ta sha? Allah ya saka da alheri.
Sai dai da yake tambayar kamar a datsa take, maganar zaitun ban santa ba, ba na jin ni ne na yi ta, ko a wani gurin ta ji an ce ana amfani da zaitun, ban sani ba. Ni na san wanda na yi magana da daɗewa shine man habbatu sauda, wanda suke cewa ana zuba shi a shayi kaɗan, ba ta da daɗin sha. A rabin kofi sai a ɗan ɗaga shi ko kofi ɗaya, sai ko mace ko namiji zai iya sha, amma musamman mai juna biyu. Yawan ciwon mara in an zo al'ada wacce take wannan Allah yana raba ta da shi. Sannan wajen haihuwa takan haihu cikin sauƙi, amma ba kullum ba, lokaci-lokaci, tun daga farkon samun juna biyu har zuwa watan da za ta haihu, ko da mako ko sau biyu za ta dinga zuba shayi tana ɗan ɗaga man habbatus sauda tana sha. To wannan shine yake da amfani. Sai kuma magana yin aswaki.
Duk macen take da juna biyu, in za ta yi asuwaki, in za ta kwanta bacci, in ta farka da safe shi za ta fara yi. To a cikin laulayin ciki 100, to daga nan ta fara za ta ga 70 ya tafi, kuma za ta samu ladan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine abin da zan ce. Sai kuma maganar da malamai suka yi, idan mace tana da juna biyu, bayan salatin da ta saba yi, to ta ware kullum ta dinga yin salatin Annabi alaihi salamu 10, mai gidanta ma ya dinga yin 10, banda suka saba saboda wannan juna biyun. To Allah zai sa ya zama mai lafiya kuma ta haihu lafiya. Allah ba mu sa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ne ce malam, mu a yanzu a al'adarmu idan mutum ya zo gida ya kwankwasa ƙofa aka ce waye, sai ya ce ni ne. Amma ga Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya zama bawwabin manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma duk wanda ya zo ya taɓa ƙofa sai Abu Musa al-Ash'ari ya tambaye shi wane ne, sai wannan sahabbin ya ce ni ne Sayyidina Abubakar, ni ne Sayyidina Umar. To malam, tambayar anan ita ce, wato bayyana sunan sunna ne kenan ko wajibi ne, maimakon a al'adar mu a ce ni ne?
Shi wannan yana daga cikin hadara islamiyya, shine Islamic civilization, hadara ta musulunci haka ta zo. Wannan tambayar da yi ta tunatar da ni gidadanci da al'umma mu suka koma suka bar koyarwar musulunci. Duk wanda baka ka daɗe baka gan shi ba, ko yake tsammanin baka shaida shi sosai ba, kana zuwa abin da zai fara ce maka ka shaida ni. To duk gidajen duniya ya tsaya iya wannan. Kuma duk wanda yake so ya kuntata maka, ya kure ka, ya baka kunya, to sai maka wannan. Abinda musulunci ya faɗa, la tudkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Istinasi shine ka faɗa ni ne wani, tare da laƙabin da za a iya ganewa. Haka ake, duk wanda kuka haɗu da shi a hanya, da kun ka ce ka gane ni, sai ce ni ne fa wani na guri kaza, shikenan waya an wuce. Amma wancan gidadanci ne, wataƙila ko zama da arna ne ya ɗau sa muka koyi irin wannan, ma wayewar musulunci ba ta yadda da wannan ba. Sannan maganar ƙwanƙwasa ƙofa da aka yi, ai ba a shiga gida sai da izini. Su kaga duk kusancinsu da Annabi alaihi salamu, su da mutanen kirki ne, ba su raina Abu Musa Ash'ari ba, su ce kai ne ma za ka tsaye da mu sai ka gabatar da mu. Shi ma abin mu koya ne a wannan. Mu koyi abubuwa na ladabi na zama da manya. Kar mu ce yana kusa da babba ya ce duk wanda izo in ya magana sai wulakanta shi, ce baka fi ni ba. Ba a yin haka, sai mutum ya faɗi ba zai ci riba ba. Sannan daga cikin koyarwar musulunci a wannan shine mutum ya sallama zai shigo gida, in aka ce wa alaikum assalamu fa ba zai shiga ba. Ina so mu fahimci wannan, ko maza ko mata, har yara mu koya musu wannan, domin inna ma ju'ila al-istizanu li ajali al-basari. An sanya neman izinin ne saboda abin da ido zai gani. Idan mutum ya sallama ko an ansa an ce wa alaikum assalamu, sai ya dakata. Wataƙila ko in suka yi da ake so a killace, ba a so idan sai ya gani, sai an kakkare su, an kakkare, an killace su, sai ce shigo mana, ko kuma shin yi shiru ce na shigo, aka ce a shigo mana, ba ce dan dakata kaɗan, to sai ya dakata. Haka kuma in ya zo ya yi sallamar ni ne wani, aka fahimce shi, aka ce da Allah ya haƙuri ka koma ka dawo in an jima, to wannan musulunci ne. Daga ran da ya ce an wasa wulakanci, daga nan ya faɗi. Domin Ubangiji in ƙila lakum murji'u farji'u huwa azka lakum. Akwai sabon Annabi alaihi da yake bi gida gida, ije yi sallama, yake so yi sallamar a ji an san shi yana da matsayi, a ce da shi ba yanzu ko ma sai wani lokaci, dan ya gwada ya ga imaninsa da wannan ayar ya yake. Daga ran da ya ji kaikayi, to ba shi da imani. Domin fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To da haka ya kamata mu hankarta A wannan abin da ake ciki yanzu mu dawo kan koyarwar musulunci. Aka ce koma ka koma, in mutum ji kaikai ya samu matsala. Sannan kuma an ce ju'ilal istizan li ajalil basari, abinda mata suke ba shi da kyau a yanzu. In sun shiga gida ko na yan uwa ko na ƙawaye, an dinga buɗe-buɗe na me aka ajiye mana wannan, kuma abin namu na waye, wulakanci ne. Ta aka yi kan a shigo sai an killace kayan, ko ba a yi da mutum ya buɗe ba. Saboda haka wannan abin da muke ciki yanzu shi ma kamata mu gyara shi, domin cutatar da yan uwa ne. Ko malamai suka ce ko zuwa ka yi ba a san za ka zo ba, ana cin abinci aka zo ka zo ka ci, ka ci makaruhi, ka ci makaruhi. Shi yasa za ga duk magabatan mu da lokacin cin abinci ba sa son zuwa bakunta, sai su zaman sai sun bari an gama, sai dai tsautsayi ya zo itarar kunya ta lulluɓe, ko mace ce kunya ta lulluɓe ta, da gudu gudu suke so su tafi. Su kuma da suka ga an gani, ko mutum ya tafi gida sai an bi shi da shi a ce ido guba ne, tun da gani a kai masa. To amma yanzu mutum ne je da kansa ya dinga buɗe tukunya, dana nema a zuba min, ba a fa shirya da shi ko bai gaya mutane ba. Ya kamata irin waɗannan ɗabi'un miyagu mu rabu da su, mu koya 'ya'yanmu kintsi da kamun kai da sanin ciwon kai. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mutum mai gida da yana da makullinsa, in ya zo gida, gidan a kulle ki sai ya buɗe, ko ya buɗe sai ya yi sallama. Dan ko ba kowa a gidan, Allah ce sallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Sai kayi in an yi ta sunan Allah assalamu ka faɗa. Sannan kuma shi ta ce gaisu 'yan aljanna. Sannan Ubangiji zai saka wa gidan albarka, ita kuma albarka abu ne na buɗi na Allah da ba shi da iyaka. To wannan haka ya kamata ya ko ka buɗe sai kai sallama. Sannan buga waya shi ma da daddare, ko a musulunci mutum ya tafiya wani gari ko wata ƙasa, ya tashi dawa kai zo matarsa da daddare in bai sanar da ita ba. In zai zo ya sanar zan zo, saboda musulunci baya san abin da za a samu shakku-shakku a cikin rayuwa. Buga waya cikin dare shi ma akwai haɗari. Idan wani abu ya taso, ko na rashin lafiya ko na rashi, to kyala mutane, kakka ce za ga musu da daddare, domin ba abin da mutum zai iya yi a wannan, sai dai ka hana shi bacci ya kwana cikin zulumi. In kuma aka yi rashin sa'a ya fito ya tafi, wani abu yana iya samun sa. Da haka irin wannan gaɓoɓin barin su ake yi sai bayan an yi sallah asuba, wani abu da zai sanar ne sai a sanar. Akwai ɗan uwa da muka zauna da shi wata ran da daddare, kanwarsa ta bugo masa waya ta ce ba ta da lafiya kaza kaza, wajen kusan 3 na dare kawai sai ya shirya zai ɗau abin hawa ya fita. Mahaifiyarsa na gin ta ce ba inda za ka, ita yanzu mun san inda take, kai ko an ka fita bata san inda kake ma ba san inda kake ba. Ran da ta rasu muka za mata janaza, sai na tuna wani ce Allah ji kan manya masu koya mutane tarbiyya. To haka ake, sai a bari lokacin da abin zai amfani sai a faɗa mutum. In rasuwa ce ba shi zai gawa wanka ba, ba shi zai yi kaza ba, sai a ji a faɗa masa a sa cikin zulumi. Amma a bari gaɓar da zai iya yin wani abu to sai a gaya masa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa sahabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A gaskiya ba dan dai an nemi ce wani abu ba na ganin wallahi ina mahallar ce wani abu, amma tun da maulidin irin wannan ko maganganu ya kamata faɗa masu amfani, kuma kamar yadda malai faɗa ce ballagu anni wala ayatan, to zan ce wani abu. Ni abin da nake so na faɗa shine, wato ma'aikin sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wani hadisi, duk da dai hadisin wani mutum na shi garibi ne, to amma domin in tunatar da mu ɗin shine wani hadisi da yake cewa ba zai faɗa komai baki da ba, da yake cewa idan al'umma ta aikata ɗaya daga cikin wasu abubuwa guda 14 har har bala, wato ba na so in faɗi ginshin abubuwan da sai na bayani. Ɗaya daga cikin abubuwan da zan faɗa shi ne cewa matuƙar Wato jahilai suka zama shugabanni, jahilai na addini, ba na ilimin boko ba, ko ilimin mutum ya kai taɓa sama, in dai jahili ne shi addinin su to jahili ne. To matuƙar an waye gari jahilai sun yi shugabanni, an shiga bala'i. Matuƙar an zo an waye gari cewa mutum ina fifita maganar matarsa akan ta uwarsa, an shiga bala'i. Matuƙar an waye gari mutum ina fifita shawarar abokinsa akan ta ubansa, an shiga masifa. Matuƙar an waye gari an riƙi molo da goge da garaya, gidan kowa da su, an shiga bala'i. Wannan shine abin da ke faɗa. Wacce ki zalaka yanatu wal mazamir. Idan ya zama gidan kowa da kiɗa, gidan kowa da goge, gidan kowa da garaya, an shiga bala'i. To a gaya mana gaskiyan baki ɗaya halinmu, duk wanda ke ratsa namiji da kaɗan shekara 20 abin da ya kawo ƙasa, ko mace ya shekara 20 abin da ya ƙasa, wane ne ije ta a gidansa babu wani ɗansa da ike da wata waƙa da ike ji ta kuma ba kuma a ce wani kaɗa kaɗa sai wani kaɗa kaɗa. Wannan in dai wato makarubi yadda yanayin hadisi ke a halin kenan, tuna sha matuƙar an zo aka waye gari idan ya kasance gidan kowa da garaya, gidan kowa da molo, gidan kowa da goge, an shiga bala'i. To wallahi tallahi duk baki ɗaya za a halin yanzu garin nan mun shiga bala'i. Saboda wai annabi za a yi waƙa, annabi wai za a yi ba sai an sa molo, sai an sa goge, sai an sa jita. Ni ya fahimta ta, na san dai mafi yawanci samari ba su da ni ba ko ba su ji daɗi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, matuƙar sai an faɗi molo, sai an kaɗa wani abu za a yi ba annabi, to wallahi da faɗi ba aka annabi ba masa ba san annabi ba ne. Da wannan kan nake fatan mutane su yi hankali, su yi ga hankalinsu, kuma su bibiyi mace a bibiyi waya ta sunan ci a ga me ake ba, amma dai a bibi waya duk sanda ka ji an waye gari an sa wani kiɗa irin wannan, an faɗi sunan annabi. Har ma akwai makaɗin da yake, akwai wani kiɗa da ake kawai wani ya sai da wara a yi kiɗa, a yi rawa, a sha abin da Allah ya haramta. To wanda iji ya gani ya ƙi cewa kuwa wallahi ma shiga bala'i. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka malam da alheri, Allah ya saka masa alheri, Allah kuma maimaita mu, Allah ya maimaita mana baki ɗaya. Assalamu alaikum.